Bismillahir Rahmanir Rahim. Kishi ko butulci, kashi na 24. To tun daga wannan lokaci kuwa haka abin ya ci gaba da kasancewa. Maimuna ba ta karɓar ko sisi daga hannun Abdul da sunan kuɗin aikinta. Tun yana ƙoƙarin nuna mata kuɗin ko za ta canza shawara har ya daina, da ya lura da cewar da gaske fa take, ba kuɗin ne a gabanta ba. Sosai Abdul ke ƙara jin lamarin Maimuna da halaccinta, ƙoƙarinta da mayar da hankali ga abin da ta sa gaba. Yana ƙara shiga ransa, yana ƙara kama jikinsa, yana bibiyar yanayinsa. Babban abin da ya burge shi kuma shine yadda ta ɗauki Umma tamkar ita ce ta haife ta. Shakuwa mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu. A wajen sana'arsu kuwa zuwa yanzu alkhairi ya ƙara mamayarsa a dalilin zuwanta wajen wannan aiki. Maimuna shigo wata rayuwar Abdul ta zamo masa wata tauraruwar nasararsa, ƙoƙarinsa da ƙofofin samunsa suka buɗe. Zuwanta wannan wajen aiki ya kawo musu sabbin customers, duk da cewar tuni suka ɗauki ma'aikata masu yawan gaske, amma duk da haka aiki ya yi musu yawa. Kullum aiki yawa yake yi musu saboda yadda ake tara musu motoci da babura. Nasara ta shigo cikin wannan sana'a ta Abdul duka sanadiyar Maimuna. Duk da kasancewar Maimuna ba wata 'yar boko ba ce, amma yanayin tunaninta da abubuwanta suna baiwa kowa mamaki da yadda idan ta yi tunani za ta zo da maslaha ko nasara akan abin da ake nema. Duk wani tsari na ci gaba wajen sana'ar Abdul a yanzu ita ta samar da shi, domin kuwa ita ta kawo shawarar a ɗauki sabbin masu aiki a wajen, sannan a sayi sabbin injina domin bunƙasa sana'ar. Biyo bayan ganin sana'ar tasu na ƙara haɓaka, customers na ƙara yawaita, suka sayi ƙarin duk nau'ikan kayan aiki na sana'ar da ke buƙata. Sannan ta kawo tsarin yi wa ma'aikata uniform na ƙananan kaya, dogon wando da riga da kuma hula pickup. Maimuna ta canza tsarin komai na wannan car wash ya zama na zamani, ta zamanantar da komai da ke tafiya a cikin wannan sana'a. Wannan tsare-tsare kuwa suka zamo silar ƙarin ci gaba, kowa yana son kai musu aiki. Abin su tsaf, gwanin sha'awa, gwanin burgewa da banƙaye. Kullum kwastomominsu cikin nutsuwa, ciki lafiya baka lafiya. Yanayin yadda komai ke tafiya a wajen cikin nasara da yadda aiki ke musu yawa, hakan ta sa suka kasance kawo guda ɗaya tilo da ya yi ƙaurin suna ake zancen sa wajen iya aiki da kuma tsari mai kyau da kyakkyawar mu'amala da masu kai musu aiki. A ɓangaren biyan kuɗin ma'aikata kuma suka mayar da shi biya duk ƙarshen sati, sannan ya zama biya na bai ɗaya. Wato maimakon lissafin kuɗi jimilla a fitar da sallamar kowa, sai ya koma lissafin yini wanda za a haɗa jimilla a ƙarshen sati a biya. Hakan kuma ya ƙara zama nasara ga Abdul da abokinsa Ahmad, wanda su ne mamallakan wannan car wash. Da yawa waɗanda suke yi wa car wash kallon ƙaramar sana'a, duk lokacin da suka kalli Abdul da gurinsa sai su shiga mamaki ganin yadda ƙaramar sana'a ta samu tsari da banƙaye ta zama ta zamani. Sai dai har zuwa yanzu Maimuna ba ta karɓar komai na kuɗi a wannan car wash. Kullum kuwa cikin mayar da hankali Maimuna take. Idan ka ganta cikin shigarta ta aiki, za ka yi zaton ko baturiya ce in dai ba ta yi magana ba. Cikin ƙananan kaya, dogon wando baƙi da riga mai ɗauke da sunan car wash ɗin a jiki, sai kuma hula pickup wanda take sa hula daga ciki ta ɗaure gashinta sannan ta ɗaura daga sama. Ga kuma takalmi sau ciki. Wannan shiga ba ƙaramin kyau take yi mata ba, sosai da sosai take kama ta, ta ƙara bayyanar da kyawunta. Sai dai duk wannan shiga ba ta sa Maimuna fitar da wani yanki a jikinta ba, komai a sirrance yake, shacin fuskarta ita kaɗai mutum zai iya gani. Abdul ya kasance cikin samun nasara a koda yaushe, zuwa yanzu ya zama mai wadata har yakan rasa abin da zai yi da kuɗi. Da haka ya shiga sayan kadarori, Sannan tuni ya kammala ginin gidansa da ya fara. Ɓangaren mu'amalarsu kuwa a yanzu babu wanda zai iya koda kwatancen shaƙuwar da ke tsakaninsu. Kullum zukatansu na ƙara jin begen juna, tunaninsu ya sarƙafe wuri guda, domin a yanzu babu abin da yake yi ba tare da ɗaya ba. Motsin ɗaya baya tafiya sai da ɗaya. Zukatansu suka kasance guri ɗaya, tunaninsu ɗaya. Motsinsu da komai a tare suke yi, kwanciya bacci ce kaɗai ke raba Abdul da Maimuna. In dai zai tafi ɗakinsa, ita kuma ta shiga na Umma su kwanta tare. Komai kuwa na al'amuran rayuwarsu tare suke yi, babu inda Abdul ke zuwa ba tare da ita ba, hatta abokansa sun santa. Da yawa daga cikin abokansa suna yi masa ƙorafi kan cewa tun da Maimuna ta shigo rayuwarsa shi kenan ya daina fita fira, majalisa, yawo, ya daina da kowa, ya zama ɗan zaman gida. Ta kaya yanzu Abdul ya daina fita yawo da riga baki ɗaya wajen abokai, kullum suna gida su uku, shi da Umma da Maimuna. A zahirin abin da idanu mai kallo ke kalla a kan fuskokinsu da abin da zai tsinkaya cikin furucin soyayya ce mai ƙarfin gaske da shaƙuwa, sai dai har zuwa yanzu babu wanda ya ce wa ɗaya yana son sa. Har yanzu an rasa wanda zai fara bayyanawa a fili, sai dai hakan bai hana jin kansa a matsayin masoya ba ta cikin yanayi da tunani, amma a duniyarsu ta zahiri sun ɓoye wannan. Kullum kowa na jira ya ji furucin soyayya daga ɓangaren waninsa. A kullum Abdul kallon matarsa yake yi wa Maimuna da kowace kaɗawar iska, jin ƙaruwar soyayyarta yake yi a cikin zuciyarsa da duk ilahirin ƙofofin gashin jikinsa. Yana jin ratsawar shigar soyayyarta. Ko ido ya rintse a yanzu babu abin da yake ji da gani sai Maimuna. Yana kasancewa cikin gawurtaccen yanayi na farin ciki yayin da suke zaune cikin hira, musamman da ya kasance bakinta da baya iya masa rawar murmushi. Ba iya Abdul kaɗai ba, duk wani yanayi da yake cikinsa mai alaƙantuwa da jin soyayyar ta, to ita tana jin sa sauri ɓanyar adadi a kansa. A yanzu ba ta jin cewar za ta iya rayuwa ko da kuwa na gajeren lokaci ne idan ba tare da shi ba. Sai dai a matuƙar jin fargaba take da har yanzu ta kasa jin kalmar soyayya a bakinsa. Duk da cewar babu abin da take kallo a kan fuskarsa da kuma ji cikin yanayinsa idan ba soyayyar ba. Idan yanzu akwai abin da take fata, to bai wuce na Abdul ya bayyana mata soyayya da za ta ba su lasisin yin aure su kasance rayuwa ta har abada a inuwa ɗaya ba. Ko kaɗan a yanzu Maimuna ba ta cikin kowace kalar barazana ko ƙuncin rayuwa. Da yawa da suka santa a baya ba lalle ne a yanzu su iya gane ta ba idan ba tare da tambaya ba. Saboda yadda ta canza ta yi ɓulɓul, alamar jin daɗi ya bayyanar mata, kyawunta ya fito da haskenta, fatarta ta bayyana da kyakkyawan launi da haske kan fuskarta kuwa kullum mayalwacin annuri ne a shimfiɗe. Sai dai yanzu da take cikin nutsuwarta a kullum takan tuno da mahaifiyarta wacce a kullum take jin ƙarin kewarta. Ita kaɗai idan ta keɓance takan shiga zubar da hawaye da fatan cikin ni'imar da Ubangiji ya yi mata na canjin rayuwa ya sa ta rayu da murmushin mahaifiyarta. To masu sauraro, za mu kwana a nan sai ko mun haɗu da ku a shiri na gaba. Sunana Ɗan Malam Babura da na rubuta kuma nake karantawa. Ga bakin zuwa wannan tasha sai ku yi mana subscribe, ku yi like, ku taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora shiri a kan lokaci. Ga masu bibiyar mu a WhatsApp sai ku yi ƙoƙari ku bibiye mu a tashar mu da ke kan YouTube akan Babura Hausa TV domin samun duka littattafan da nake karantawa. Masu sauraro, Assalamu alaikum.